Ina buƙatan idan Allah ya sa ka haɗu da wanga bidiyon, ka shurare ta tun farko har ƙarshen ta. Abu na biyu kuma, ka tura ma duk wani ɗan Nijar da ka sani wannan bidiyon. Wannan shi nake buƙata gare ka. Na farko, abin da ya sa na yi wanga bidiyon abu guda ne. Mutane sun ce in hito in ba da sunana. Wato idan ban hito ba, za su ɗauka cewa a ban musu daidai ba. Wani kuma zai cewa a wani ai inda mun ga sunanka da mun saka. Wannan shine dalilin da ya sa zan yi wanga bidiyon in nuna ma al'umma ta wadda muke kokowa a kansu kullum. Na ce ina buƙata, tun da kun ce in ba da sunana, na ba da. Kenan kada mutum ya ce a wani ai ba mu sani ba, ko ko wane mun ce kai ka kiya. La famille, ku shurari wannan bidiyon tun har kuwa ƙarshe. Alhamdulillah, mutane da dama suna kira na, ambassador, ya kamata ce mun ga sunanka a cikin wannan jerin wannan mutanen waɗanda za su wakilce mu. To alhamdulillah, masha Allah. Mu da nan kokowa mun jima muna yin ta. Mun jima muna tsaya kan talakawa, akan al'umman mu, ta cewa a kawo mana sauyi. Duk wani abu da zai taso na al'umma, muna hitowa mu yi kokowa, mu jajirce akan shi. Idan za a mana adalci, to ya kamata a san cewa mun yi. Amma me wanga al'umma ne suka ce in ba da suna. Dan uwana ya luwata, idan ka yarda cewa na yi gwagwarmaya akan al'umma, akan talakawa, akan cewa a kawo mana sauƙi da sauyi, lokaci yayi inda zaka hau da wanga hoton ka nema ga gwamnatinmu da al'ummanmu a sa suna na cikin al'umma in ka so. Wato magana muke ta talakawa, mun jima muna cikin wannan magana, mun jima muna yin ta, kuma mun jima muna ganin cewa al'ummarmu ita ce a gabanmu. Da haka in ka yarda, to ga hoton. La famille, partagez la vidéo. Assalamu alaikum la famille. Dan uwana, uwata, idan ka yarda cewa na jima ina magana akan al'umma, na jima ina fafataka akan a kawo ma talakawa sauyi da sauƙi a rayuwa, to wannan bidiyon taka ce, dan lokaci ya kai inda za a wakilta wa'ansu daga cikinmu wanda za su wakilci al'ummarsu. Ina garin Maraɗi, ina cikin jihar Maraɗi. Idan ka yarda cewa na cancanta in shigo wannan mutanen, to lokaci ya zo naka bani gudunmuwarka don in shigo wannan al'umma. Saboda mutane da dama sun nuna min cewa ni mutane da suka ce in yi magana, kuma mutane suka ce in ba da sunana biyo bayan duk wani abu da muka yi ta yi a can baya. Wato mu wakilci al'umma ba ta jiha ba, ta Nijar gaba ɗaya, inda muka hito muke nuna kowane lokaci cewa a kama al'ummar mu sauƙi, a gyara ma al'ummar mu, ga kukan al'ummar mu, musamman na gabas ne ko na yamma ko na kudu ko na arewa. Ban taɓa cewa ba a wanga ba nau ba ne ba, wanga nau ne. Da haka ni al'umma suka ce in ba da sunana, saboda wannan kokowa mun jima muna yin ta. Dan uwana, uwata, in kana ganin cewa na yi iya ƙoƙari yi magana da suna al'umma da kawo musu sauƙi da ne musu sauƙi da ne musu alfarma, to lokaci yayi. Wannan hoton nau ina son ka ɗora shi, kuma kai ma ka ba da gudunmuwarka dan gani na cikin wannan mutane, inda zan samu ƙarfin gwiwa da hitowa da duk wani abu da talakawa suke buƙata. La famille, mun riga mun ce sai Niger, mun riga mun ce uwanmu guda, ubanmu guda, tun ba yau ba muke tsaya kan talakawa. Lokaci yayi naka ba da gudunmuwarka, nake ba da gudunmuwarki a kan ganin cewa lalle ina dace. Idan
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato a nan ne za ku ji matsayinmu game da Algeria. A shekaran jiya Algeria ta hiddo communiqué na ƙarya a inda take cewa drone de surveillance na Mali ya shiga cikin ƙasanta a cikin localité ɗin Tinzaouaten da ta bugo drone ɗin. Sai dai drone ɗin da yake soja ne ke iko, ba mahaukata ba Algeria, a Mali kenan, sun riga sun tabbatar da cewa babu wanda ya isa ya bugo drone ɗin nan in ba da missile ba zai harba ya harbo shi. Kuma sai aka samu drone ɗin a cikin ƙasan Mali, 10 kilomètres zuwa ƙasan Algeria. To abun tambaya shine a nan ga Algeria har yanzu tana nan cikin waɗannan ɗabi'un nata na kama ma 'yan ta'adda? Idan tana kama ma terrorist, wa ke ba Algeria kuɗi a madadin wannan abu?
Wa ke ba su kuɗi? Kowa san relation in Algérie da le monde extérieur occidental impérialiste. Amma ba Algérie kaɗai ba, duk waɗannan ƙasashen gaba ɗaya na Larabawa, ba ina faɗi ba ne don cin mutunci, kamar Maroc, kamar Algérie da Tunisia, duk waɗannan ƙasashen ana iya haɗa kai da su don a cuta ma ƙasashen baƙar fata waɗanda suke iyaka, surtout waɗanda suka ce daga yanzu sun yi niyyar ɗaukan mataki game da kowane irin mutum, kowace irin ƙasa ta duniyar nan kaf wadda take son ta keta zarafinsu. Communiqué gashi nan ya hito. Minister da ya zaka yi communiqué, wanda ya zaka yi communiqué na Mali ya ba da hadda coordonnées géographiques gaba ɗaya en minute et en seconde. Kuma sun tambayi Algeria ta yi fournir une preuve, ta ba da preuve in cewa wannan jirgin ya shiga cikin ƙasar ta Algeria, Algeria ta kasa. Mali ba ta jiya ba ce ko shekaran jiya. Malin nan ta yau ce. Ba wani wanda ya isa yanzu ya shiga cikin ƙasashen mu ya ce mu makahi ne ba mu gani shi, ƙarya yake, ko wane ne. Kuma insha Allahu Rabbi AES ba za ta ƙara yarda da irin wannan iskanci ba. Duk wanda yake da niyyar yin irin waɗannan abubuwa don ya taɓa ƙasashen AES zai ga abin da zai gani a gabansa. Wato abin da ake so a yanzu, bari a samu wata ƙasa ta cikin AES a haɗa ta faɗa da wata munafukar ƙasa wadda ta zama ƙasar da ta zamna karan, kamar abin da ake cewa karan farautar Turawa, kamar ƙasar Algeria. Duk abin da Faransa ta yi ma Algeria, har yanzu Algeria tana ƙarƙashin cewa dictat in Faransa. Duk kisan da ta yi musu. Kuma rashin sanin tarihi ko kuma da sanin rashin ɗiyauci na Algeria, na mutanen ma'aikatan Algeria ya sa suka yi wannan abubuwa. Dan da suna da ɗiyauci a yadda Mali ta yi musu, duk ƙasan na ƙasashen duniya ba wanda ya kama musu yaƙi kamar Mali. Kusan da irin waɗannan mutane muke zaune.
Muhammad Tuareg, zan kawo bidiyo na biyu a kanka. Na gani yanzu ka ce kun gwada inda za a sa daga labusan nino ha zancen ƙasa sai buzaye, ni ban iya buzanci ba, sai kuma fullanci na ƙasa, dole a ɗauki mataki akan wannan kashe, gwamnati ta ɗauki mataki. To ina baka shawara a cikin gaggawa, don girman Allah ka zo ka yi wa Shani juyin mulki, sai ka hau kujeran, sai ka gwada abin da za a yi, saboda duk mutanen da suke tare da gwamnatin Nijar yanzu ba san abin da suke ba sai kai. Ka sa wani katon gilashi kamar mashayi, kana hargitsa mutane, kana kawo rashin zaman lafiya, kuma kana kawo muna a zage-zage a social media. Wai me yasa mu wanda kuke kiran 'yan gwagwarmaya na Nijar, me yasa ba ku kawo matasa abun da zai sa su gaba da abun da zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali? Kullum sai tashin hankali. Wai shin yaren nan da shine za a je aljanna? Shin yaren nan ya fi uwarka, ya fi ubanka ne? Shin yaren nan ya fi dukkan mutanen Nijar ne? Da kake ƙoƙari dole sai an sa duk mutanen da suke kaman buzan da ka ɗauka majority wanda suke da hankali sun yi maka magana ka ƙi ji. Duk baka ɗauka wa'annan buzayen wanda suke aiki da gwamnati, duk ka fi sanin abin da suke yi. Jahilin banza, jahilin wofi. Kuma na gani da yawa wai mutane suna yin magana kan kana yi musu barazana kan za a kama su. To ni na yi magana kan ka, gindin uwarka in baka sa aka min wani abu ba. Gindin uwarka in baka sa aka min wani abu ba. Na yi magana a kanka. Sakamakon dalilinka ne nake ga wasu karnuka suna fitowa suna cewa ma Fulani a Nijar ma ba su da ma 'yancin da za a sa yarensu a cikin ƙasa. Ni kada a sa yaren mu a cikin ƙasa. Ni dan an sa yaren mu ko ba a sa ba, babu ruwana, ba zan yi magana akan wannan ba, ban damu ba. Tun da ake mulki an sa yaren namu, ka taɓa ji wani ya fito? Dan mai cin uwarka ka fito ka dame mu kullum wai kai ka ce wai kana ba da shawara, kai awa za ka baiwa gwamnati shawara? Waye kai? Waye san ubanka? Waye san uwarka a Nijar? Banda mu ƴan réseaux sociaux nan wanda ba a samu mu ma a Nijar muka san ka. Kai kullum kana magana kana kalubalantar wai yare, yare. Shi yare menene ni yare menene? A je ai yaren shanan shi ma sai miye? In ka ga dama ka bar Nijar don uwarka, dama ba a Nijar kace ba. Ba a Nijar kace ba. A dalilin ka réseaux sociaux nan kaf ka hargitsa muna kan maganan ƙasa, ka hana mu mu yi maudu'a wanda zai kawo muna zaman lafiya da fahimtar juna da kyautata wa ‘yan uwanmu. Ka hana haɗin kai.
Kana shiga tsakanin matasa da matasa don su kowa ya tafi inda yake so. Haka kake so kowa ya nufi inda yake so. Ban gane ni inda kake so ka je, ban gane ba. Da kaman kana magana cewa na hankali, ashe kai ɗan banza ne. Babu wani mahaluki wanda ya isa ya tayar mana da hankali mu ɗaga masa yatsa don gindin uwar shi. Babu shi, babu wani mahaluki a TikTok ɗin nan wanda muke gani ba hanyar Allah ba yake bi, ba hanyar manzon Allah yake bi ba. Abin da yake nan ga yaɗawa, abin ba shi da kyau, mu bar shi, wallahi tallahi, ko shi waye. Ka so iyayenka mana, ko ka so ƴan uwanka. Baka kawo mana komai a Nijar ba sai katon gilas, ɗan shegiya matsiyashiya, ɗan banza, kana can zaune a wata ƙasa uwa duniya kana maganan banza. La sai an bamu, sai an sa yaren mu, sai an ka je ka sa yaren naku. Kai yanzu buzaye masu kirma, wallahi tallahi kai ba buzun kirki ba ne. Buzaye wanda suke da daraja a Nijar, buzaye wanda suke da asali a Nijar, mutanen kirki ne. Kowa ya sani, kuma suna cikin gwamnati, kuma suna harkokin kasuwansu. Yanzu da aka kashe buzu a Agadas, ba mu fito, ba ka fito kayi magana ka jajanta, ba ka fito ba ka nuna kana kishin wannan mutumin da aka kashe. Da sai ka fito ka nuna kana kishin buzaye, tunda har an kashe mutum ma, Allah ji karasa da rahama, amma baka fito ba sai ƙaryan banza kake. Wallahi buzun kirki bai ya tsaya irin wannan maganganu. Wallahi buzun kirki baka tadda shi na surutu. Za ka same shi yana nishaɗinsa ko yana TikTok ma, mutumin kirki yake zama, ba irin ka ba wannan mutumin banza. Ɗan shegiya, ɗan wahala kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu dai ina ganin Baba Tiani ya gama aiki. Magana ta ƙare, cece kuce ya ƙare, kuma 'yan ƙasarmu mu haɗa kai mu zauna lafiya. Bisa kai da sakamakon da mun ga an fitar da na langue nationale na Niger, cikakken yare na ƙasa shine yaren Hausa, amma kuma sauran yarukan duka za a iya amfani da su, su ma na ƙasa ne. Amma wanda shine aka zaɓa shine yaren Hausa, to alhamdulillahi. Kinan 'yan uwa ya kamata mu haɗa kanmu, mu zamanto tsinciya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda an kai ta dai kowace kowace. To abin ya riga an bayyana komai da komai, magana ta huce, kuma mu hangi gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Game da kiraye-kirayen da 'yan ƙasa suka ta yi a tsayar da yare guda na ƙasa, an tsayar da Hausa. To alhamdulillah, mun gode ma Allah da kuma shugabanninmu na yanzu da suke sauraron maganganun talakawa, maganganun 'yan ƙasa. Wallahi mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baba Tiani, muna ƙare maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya baka ƙwarin gwiwa na cimma buruka na alheri da ka sa gaba. Allah ya taimaki ƙasarmu ta Nijar. Allah kuma ya kare mu na ƙasarmu, ya kare mu na 'yan ƙasarmu. Wannan abun da ya faru kuma na kama wannan ɗan ta'addan da an kai, alhamdulillah. 'Yan Nijar, ku gane wani abu guda. Wallahi yanzu dai Nijar wallahi ta tashi ta huce duk inda muka lissahi. Ba ma tunanin Nijar ta kai wanga matsayi a cikin wanga ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma yanzu Nijar, duk wasu abubuwan da muke zauwa mu ta ɗumi a kansu, kuna surutu, shugabanni suna can suna aiki ƙasa. Don haka 'yan ƙasa mu haɗa kanmu, kuma shi gwamnati yana da kyau da aka kafa shi, mu 'yan ƙasa mu yi ƙoƙari mu haɗu mu muke so ya mana, sai ya mana. Hitowa ku roƙi wata alfarma a wajen gwamnati ba laifi ba ne. Babu yadda za a iya ce 'yan ƙasa ba sa neman alfarma a yi musu wani abu. Dole 'yan ƙasa su fito su nemi alfarma a yi musu wani abu wanda suke ganin cewa zai ƙara musu ci gaba cikin ƙasarsu. Wannan daidai ne. Da haka 'yan Nijar, roƙo a wurin shugaban ƙasa ba wai ana nuna cewa bai sani ba ne ko kuma baya da niyya. A'a, wannan yana da kyau, kuma shugaban ƙasa yana jin daɗin ya ga 'yan ƙasar sun fito suna magana akan wani abin da suke so ya yi musu. Domin ya hau ne don ya cika ma 'yan ƙasar shi burinsu, ya gyara musu ƙasa. Da haka dole su yi kira su nemi alfarma ta yin wasu abubuwa cikin ƙasa. 'Yan uwana 'yan Nijar, mu ƙara haɗe kanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda ya ga wannan bidiyon nawa, yi mun partage. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum 'yan uwana, ina muku kowa da kowa fatan alkhairi. Yau dai ina so in tura wani saƙo zuwa ga al'ummar mu 'yan ƙasar mu 'yan Nijar gabaki ɗaya. Akwai waɗansu mutane waɗanda ya kasance su duk abin da suka ƙirƙiro na tafiyar harkar social media, idan kai ba ka biye musu ba, to kai ba akan daidai kake ba. Yanzu lokacin da aka yi wannan juyin mulki, 'yan Nijar da dama Sun fito sun goya ma waɗannan shugabanni namu waɗanda suka karɓi ƙasa CNSP, masha Allah. Bayan haka kuma sai muka ga suna da wata buƙata. Wace irin buƙata ce? Buƙatar da aka gare su ita ce a sa shari'a, doka ta yi aiki cikin ƙasa. Mu mun san doka za ta yi aiki cikin ƙasa, sauri ne suka hoye. Idan kana son doka ta yi aiki cikin ƙasa, juya ma shugabanninka za ka yi koko? Idan kana son doka ta yi aiki cikin ƙasa, ba juya ma shugabanninka za ka yi ba, a'a, sanar da su za ka yi cikin damuwar da kake. Sai ka sanar da su matsalarka wadda take damuwarka akan shari'a wadda ya kasance ba ta aiki a cikin ƙasa. Kuma ko da wani lokaci muna tare, amma da wannan lokaci sai suka juya mana baya, suka nuna mana mi, suka nuna mana mu shugabanni muke karewa, su kuma ƙasa suke karewa. Ƙasa kuma ba kare ta kake yi ba a baki, ƙasa hitowa za ka yi ka sanar da shugabanni ga inda yake buƙatar gyara. Shugaba na ƙwarai yana son gyara, shugaba na ƙwarai yana son a hito a gaya mai inda ya kamata ya gyara. Amma mu mun yarda da waɗannan shugabanni kuma mun sani cewa za su yin gyaran, sauri ne kuka hoye yi. To mu menene laihinmu idan muka ce a saurari shugabanni ko ko a jinkirta ma shugabanni? Saura suna fitowa suna ƙalubalantar mu, mu mun shige shishigi, mu kaɗai ne 'yan ƙasa ko ko su ba 'yan ƙasa ba ne ba. Mu fa ba mu ce ku ba 'yan ƙasa ba ne ba. Duk wani ɗan Nijar yana da 'yancin da zai iya hitowa ya faɗi maganar shi, amma su shugabanni kuma kana yi musu ido. Kuma wannan yaƙi tare aka yi shi, kuma ana tare. Amma a lokacin baya, menene yasa ba ku hito kuka ƙalubalance mu ba akan tahiyar da muke yi dukkanmu gaba ɗaya? Sai yanzu da muka fito muka ce a'a, mu muna tare da waɗannan shugabanni da ya kasance dukkanmu gaba ɗaya tare ne muka yi yaƙi, tare ne kuma muka yi hidima a kan su, muka yi kariya a kan ƙasa gaba ɗaya. Amma yanzu dan kun ƙirƙiro wata tahiya taku wadda ya kasance ba ma ra'ayin wannan tafiya, sai kuka nuna mana mu ba kowa ba ne ba, mu mun hoye yin shishigi cikin al'amarin ƙasa. A lokacin baya da kuke hitowa kuna nuna ma waɗansu su ma kamar irin abubuwan da kuke nuna muna a kan me? A kan waɗannan shugabanni, su shugabanni ne waɗanda sun ka zo domin ceton ƙasa, amma a yanzu kun juya musu baya, mu muna tare da su, kuma mu ne ya kasance mu ne adda laihi, mu da muka kasance tare a lokacin baya, a yanzu muka ce mu ba za mu iya juya musu baya ba, ku ne za ku fitowa kuma ku ce mu ba a kan daidai muke ba. Mu muna tare da su insha Allahu in dai tahiya ta ƙasa.
Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.